Mutum a bashi amana, amma kuma a ce masa idan yana da buƙata zai iya ɗauka a ciki. Ya ce misali kaya ne na saidawa, a ce mishi idan yana so ya ɗauka duk abin da yake so ya da su. Ya ce zai iya saida abin ya yi amfani da kuɗin, yake tambaya. Ya ce idan an saida ana samun riba sosai, amma su kuma wanda suka bashi idan sun tashi kuɗinsu za su karɓa duka na wannan kayan, ma'ana kenan ban da riba.
Duk abin da aka baka dama, tunda dai an baka iko, an baka dama a kai, to ai za ka yi tasarrufi da shi. Tunda mai shi ya ce ya halatta ka ɗauka ka yi amfani da shi, sai ka ɗauka. Ka ɗauka ka je ka siyar ka yi amfani da shi. Sai dai in cewa ya yi ka ɗauki wani abun kashewa a ciki, ba wai ka ɗauki kayan ba. To amma wannan tambayar tana nuna kamar amana ce aka baka, amma an baka ƙofa ka ɗauka ka yi amfani da shi. Yawwa, buƙatar kanka. To sai ka ɗauka sai ka yi amfani da shi, ko ka je ka sayar da shi, ka dai maida musu kuɗin su, ai an baka ƴanci. Babu laifi, wallahu alam. In dai kuma ba wani abun ya ƙulle yayyo tambayar ba, ka san halin mutane.
Gaskiya wallahi dai tambaya.
Yawwa, ba mamaki akwai wani abun ne da ake nema. Mu dai Allah shaida mun faɗi abin da muka fahimta a zahirin tambayar ka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ya halatta mace a gidanta ta bi jam'i amma gidanta a gaban masallaci yake?
Ba a bin jam'i gaban masallaci. Mazhabobi guda hudun nan gaba ɗaya duk sun yi ittifaqi duk wanda yake yin sallah gaban liman yana sane, yana da iko, yana da daman da zai ƙi yin sallah a gaban liman, to sallarsa ba ta yi ba, ta ɓaci. Haramun ne yin sallah a gaban liman. Wannan mamu ma namiji da yake iya fitowa, ballantana matar aure, ke da ba a lazumta miki ba. Ba wanda ya ce dole ki bi jam'i kina cikin gida kuma kina gaban masallaci. So ba za ki bi jam'i ba, sai dai ki fito ki zo bayan masallaci ki bi jam'i. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ta sayi abu da jimawa amma bata biya ba. Wai kuma yanzu farashin ya ninka, to idan za ta biya wannan farashi za ta biya to ne?
Ban gane ba.
Ta sayi abin da jimawa amma wai bata biya ba, kamar ta ce wa wata na siya abin ki kaza, to amma bata biya kuɗin ba. To yanzu farashin ya ninka.
Sai ta fasa, sai ta fasa saya mana. Sai ta fasa, ai bata karɓa abun ba ko?
Eh, Bata karɓa ba.
Ko ta karɓa?
Yanzu kuma farashin ya ninka, bata ma biya kuɗin ba.
Tunda bata karɓa.
Wai yanzu wani farashi za ta biya?
To shikenan dai abu ne mai sauƙi. Na sayi yadi na shadda a wajenka akan ₦50,000 50,000. Na ce na siya ko?
Eh.
To amma ban biya ka ba. Sai bayan wata 2 sai kuma shaddan nan sai ta dawo 70,000 70,000. Na fasa. To ai ban karɓa ba.
Eh.
Ko ba ka ba ne ba? Ban karɓa ba kuma bai cire shi daga shagonsa ya ce gashi kowa daga kayan kan turo ma ko na ajiye maka ba. To sai ki fasa. Ina fata ana fahimta. Idan kuma ba haka ba, to sai a nemi izinin mai shagon in biya ka da tsohon farashin da na saya ko ko in biya ka da farashin yanzu. Idan mai adalci ne, tun da tsohon kaya ne kuma ka siye shi da tsohon farashi, to sai ka biya shi da tsohon farashin. Idan kuma mai dogon riba ne da mai dogon buri, irin yawanci 'yan kasuwan mu yanzu abin da suke yi, mutum ya siyo abu da tsohon farashi kuma ya zo ya ninka sabon farashi ya sayar da shi saboda kwaɗayin duniya da kuma neman ya ci riba akan mutane. To wannan kuma tun da kayansa ne, in ya ce ba zai sayar maka a wancan farashin ba, to ya rage gare ka, kai kuma ka ce kai baka saya ba, saboda shi damun kasuwanci bitaradi ne, akwai yarda, ka ce ni kuma ban siya ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana da saurayi da suke soyayya kuma tana shirin za ta aure shi. Wai sai ba ta tarihin rayuwarsa, yake ce mata akwai wani lokaci da ya yi soyayya da wata har ya aikata zina da ita, yake gaya wa wacce zai aura ɗin labari, ta ce amma ya tuba. To shine take tambaya ya halatta ta aure shi saboda tarbiyyar yaranta wai?
Yanzu ke in kin yi lalata kika yi zina, Allah kiyaye, kika tuba, wani ya zo zai aure ki, kika ce kin tuba, ya halatta ya aure ki ko bai halatta ba? Tambayan ki nake. Amsar da zaki ce ya halatta. Ai shi mutum idan ya aikata laifi, ba a ci gaba da liƙa masa wannan laifin ana ganin sa da ɓatanci wannan laifin.
Tunda ya riga ya tuba. Allah ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Banda wanda ya tuba yi imani ya aikata aiki mai kyau. Yace waɗancan Allah tabaraka ta'ala zai canja musu munanan ayyuka mai da su kyawawa. Saurayinki da mazinaci ne ya yi zina kuma bai ɓoye miki ba, ya gaya miki cewa ya tuba, shikenan sai ki karɓi tubansa. Kamar yadda ke ma da wataƙila ko ƙawarki wataƙila ta yi 'yan wasanni, ta bi samari, an yi lalata da ita kuma ta tuba. Akwai wani illa a aure ki? Ba illa a aure ki, ke ma babu illa ki aure shi. Musulmi duk wanda ya aikata laifi ya tuba, to ana kyautata zaton ya tuba ɗin da gaske. To sai dai in baki yadda da tubansa ba, ko kuma kin lura da take-takensa, mutumin nan fa tuban ɗan muzuru ne yayi, to nan kan kada ki aure shi, kar ki je ki aure mazinaci. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai idan mutum ya mafarkin wani namijin yana saduwa da shi, sai ya farka amma bai ga komai ya fito daga gabansa ba, shin zai yi wankan janaba?
Idan mutum ya irin wannan mafarki, babu wankan janaba a kan shi, babu wankan janaba a kan shi. Kenan ba za ki wata wankan janaba tunda ba abin da ya fito. Ana yin wankan janaba ne alma'u min alma, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, sai in an fidda mani. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana da aure amma sai su yi wata 2 da mijinta babu alaƙa aure. Take cewa idan ta kwanta bacci takan yi mafarkin ana alaƙa da ita. Take cewa wai idan har ma aka tashe ta daga baccin sai ta ji me yasa aka tashe ta. So shine take tambaya ko tana da laifi.
To yanzu kun ga dai wannan miji ai ya jefa matan nan cikin garari, kuma ya zalunce ta, ya shiga hakkinta. Gashi nan dai kullum matan nan abin da suke faɗa kenan, ƙaurace musu da ake, ƙaurace musu yayi yawa. Yanzu ka duba wannan abun tausayi da mijinta na sunna, amma tana tare da shi a ɗaki guda tana mafarkin wani namijin daban. Mazaje sun lalace, wasu sun kama bibiye-bibiyen matan banza, wasu kuma kallace-kallacen wayan nan a nan suke zuwa suke biyan bukatunsu, wasu kuma tsabar fajirci, wasu kuma mugunta ne da keta, azabtar da matan suke yi. Dukan ku inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata. Duk mutumin da ya kaurace wa matarsa, ya watsa kashinta, ya jefa ta cikin irin wannan yanayi, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Sai dai wanda yake bai da lafiya, yana da larura ko yake da ciwo. Don haka mijinki ya shiga hakkinki ya kuma cutar da ke, ki yi ƙoƙari ki dawo ki lallaɓe shi, a yi masa nasiha, ku dawo ku ci gaba da mu'amala yadda ya kamata a daidai. To wannan abin da yake faruwa yanayi ne ya jefa ki ciki, kuma shi ne ya jefa ki. Idan har wani abu ya bayyana daga baya, akwai wanka a kanki, kamar yadda wanda ya mafarki zai yi wannan wanka, ke ma za ki, ko da ke matar aure ne. Ina jin shi ne abin da ta ce ko? Allah ya ganar da mu kuma Allah ya shirya da irin waɗannan mazaje.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai dan Allah a yi bayani yadda ake shirya likkafanin maza da mata, sannan akwai wani abu da ya kamata mai wankan gawa ya karanta, sannan kuma take cewa wai da wace niyya ake yi, wace niyya ake yi.
To mun yi bayani akan harkar likkafani tun a karatu muna Ahkamul Jana'iz a aikace, amma ba laifi a gurguje za mu iya yi. Na farko dai ya halatta namiji da mace a lulluɓe su da likkafani iri guda. Ma'ana in dai an rufe jikin mamaci kirif gaba ɗaya, ko mace ko namiji, in dai an lulluɓe mutum ya lulluɓa gaba ɗaya, to likkafanin ya yi. To amma ya tabbata a sunna bambanci tsakanin likkafanin namiji da na mace. Namiji ana lafa shi da likkafani guda uku, mace ana mata guda biyar. Yadda ake yi shine kamar haka. Likkafanin namiji zan yi bayani. Za a ɗauki guda ɗaya babba mai faɗi, yadi mai faɗi wanda zai iya laffe shi, ma'ana laffe shi zai iya naɗe shi. In an ɗauko shi daga damansa za a sa shi a hagu, a ɗauko daga hagu a mai da shi dama, zai rufe shi kirif, sai a ɗaure saman a ɗaure nan. Wannan guda ɗaya kenan na farko, za a shimfiɗa shi a ƙasa. Za a yi masa wando. In an ce wando, zani kawai, zani ake wa. Yanda mata suke ɗaura zani daga nan ƙugu ƙasa, to haka za a yanka faɗin likkafanin kamar zani, wanda za a laffe shi. In na ce laffewa, ina nufin za a naɗe shi.
Za a ɗaura masa shi kamar zani, sai a sa hannunsa kamar haka. Hannunsa yana kan cibiyarsa ko ɗaya kan ɗaya haka. Sai a ɗaure ƙasan. Sai na uku shine wanda za a yi shi kamar riga. In an ɗaura zani ba akwai riga ba? To irin wannan zanin ne za a yi shi, amma sai a naɗe shi gida biyu, sai a fidda wuya. Idan aka naɗe shi haka gida biyu, a tsakiyar sai a yanka da almakashi haka, a fidda shaf na wuya kamar yadda teloli suke fidda wuya, sai a zuro masa shi, sai ya zama kamar ƴar shara. To wannan shine riga kenan. To shi ma sai a naɗe shi a ciki. Kaga an naɗe ƙugunsa, an kuma naɗe mai kafaɗarsa a haka. To sai ga ba abin da ya bayyana gare saura ina, saura kansa. To sai ka ɗauko wannan rawanin mai faɗin, ba rawani ba, sai ka ɗauko wannan likkafanin mai faɗin babban, sai ka naɗo shi gaba ɗaya har kansa, sai ka naɗe, ka ɗauko dama ka ɗora hagun, ko ka ɗauko hagun ka ɗora dama. Ƙarshen kan sai a murɗe a murɗe sai a ɗaure, can ma sai a murɗe a murɗe sai a ɗaure, sai a yagi wani igiya a jiki, sai a naɗe a naɗe a naɗe. Shi amfanin wannan naɗewan dan kada yadin ya buɗe ya bankare. Duk namijin da aka yi masa likkafani aka ɗaure shi a cikin wannan abubuwa guda uku, to ya inganta. Wannan shine likkafani da ya zo a cikin sunna. To na mace kuma ana ƙara guda biyu ya zama biyar. Shi me ake da na biyar? Za ka yi mata irin wannan yadda ka yi wa namiji likkafanin mace, irin yadda ka yi wa namijin nan, to shi za a yi mata, mata za su yi mata. To sai kuma na ukun, ai na huɗun, sai a samu daidai cinyar ta haka. Yawanci mata za ku ga suna da girman cinyar su na ƙafa da mazaunansu haka, saboda kar ya rinƙa kaɗawa a cikin likkafanin, to sai a ɗaure cinyar haka. Wannan shine na huɗun, sai a ɗaure cinyar wanda zai ɗame kamar ta sa matsatsen wando. To ko da an sa ta a cikin yadin likkafanin ba za a ga alamar jikinta yana kaɗawa ba. To sai na biyar ɗin, wanda shi kuma sai a mata khimari da shi, a lulluɓe shi kamar hijabi, sai a rufe kanta, wanda zai rufe kan da ƙirjin. Kun ga ita mace dama yawanci ai suturar ta ma ta fi na namiji yawa. Yanzu kai namiji zaka sa riga da wando, ita ko sai ta ƙara hada hijabi. To shi ma nan ɗin za a sa mata hijabi a lulluɓe kanta, sai a ɗauko wannan babban sai a naɗe ta gaba ɗaya. Wannan shine bambanci tsakanin likkafanin namiji da likkafanin mace. To kaddara ba a samu dama ba, aka yi mata irin ƙwaya uku na namijin, shi ma dai yayi. Babu wani abun da ake karantawa idan za a ɗaura likkafani. Hakan an gama likkafani ba abun da ake karantawa illa kawai a bismillah idan za a fara. An fahimci wannan. Sai turare da za a sa, ana so a sa wa mutum turare, ba a so a kai mutum kabari ba da turare ba. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah gafarta mana.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai ta ji yaran da suka taso a gidansu ana ciyar da su haram har sun girma. Ta ce tambaya suna da laifi ne? Saboda ta ji an ce wanda aka ciyar da su haram Allah baya karɓar addu'arsu.
To ai yaro kika ce, na farko dai yaro ai ba takalifa a kansa. Yaro ba nauyi a kansa. Da haka abin da aka yi wa yaro shi ai babu littafi a kansa, babu komai a kan shi. Abu na biyu, idan mutum iyayensa suna ciyar da shi haram ya girma, ya tabbatar cewa iyayensa haram suke ci, to ya ƙaurace wa abincin da ake ci da shi, ya ƙaurace wa abincin. Wannan shine abin da ya kamata yi. Da haka idan an ciyar da mutum, kuma musamman aka ce yaro, to bai da laifi. Amma in babba ne yana da halin da zai iya ƙauracewa sai ya ƙaurace. In bai da hali kuma ya ta addu'a Allah ya bashi hanyar da zai je samu halal ya ci. Allah ya gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai idan tana bacci sai ta yi mafarkin wata tsohuwa da muciya tana bin ta wai za ta kashe ta. Ko kuma wani ƙato yana bin ta ya kama ta, shi ma dai haka ya ɗaga rigarta zai caka mata wuƙa, sai ta zabura ta farka. Ta ce wai kuma tana yin azkar, ta ce dai a taimaka mata da addu'a.
Ke dai abin naki duk dai matsala ne, ko dai a biki da muciya, ko a ɗaga wuƙa za a soka miki, ko a biki za a kashe ki. Wannan shaiɗanu ne suke gamuwa da ita cikin dare. Duk wanda ya ga yana yin wani mafarki na tashin hankali, mafarki na tsoro, to ba ma sai ya tambaya ba, ya sani kawai akwai aljanu da suke kawo mai ziyara. Na yadda kina yin addu'a, amma wataƙila ba irin na annabi ke ba, ko kuma irin na annabi amma ba a daidai ake ba, ko ana yin sa ba a kan kimtsi ba.
ko kuma an gamu da jarrabawa, ko da an yi ɗin kuma Allah ya jarrabi mutum. Ki ci gaba da yin addu'a. Addu'a gaskiya ne, addu'a ba ƙarya ba ne. Ki rinƙa ƙarawa da kwanciya da alwala. Kuma mutum ya rinƙa yin addu'o'i irin na Annabi, ya shafe a jikinsa sannan ya kwanta ta ɓangaren dama. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa idan mace tana idda sai mijinta ya ga wani ɓangare na jikinta sai ya ce wai masha Allah. Shine take tambaya mai da ita ne ba tare da ta sani ba?
Haba malama.
Amma shine wai bai furta ba.
Haba malama.
Ko bai.
Wannan neman komawa take kawai. Haba malama. Bai ki koma ba sai in ya ce ya mai da ke. Daman shi yasa ake gaya muku, idan miji ya sake ki, ki daina fita daga gidansa. Ki je ki idda a gidansa, wataƙila wata rana ya sha'awar ki, ya ra'ayinki, ya ga kin burge shi, ya ce ki dawo ma gaba ɗaya. To amma mata ba sa ganewa, sai su ga cewa wai in an ce su yi idda a gidan miji kamar an ciyar da su baya ne. Ba ci baya ba ne. Allah ma a Ƙur'ani ya cewa ya su yi idda a cikin gidajensu. Haka Allah ya ce. Da haka dan ya ganki ya ce masha Allah, ko ƙwaya 100 ya faɗa ba ki dawo ba. Gaya miki gaskiya, ba ki da bambanci da bazawarar da ya ganta a titi yake masha Allah. Dan haka sai ki ta addu'a Allah ya dawo da ke, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ma take cewa idan miji ya saki mace tana jinin haila kuma bai maida ta ba, to jinin da take yi har da shi za ta ƙirga ko kuma ban da shi?
Idan ya sake ta tana cikin jinin haila
Bai maida ita ba.
Bai mai da ita ba, kamar ya bai mai da ita ba, ma'ana bai dawo da ita ba.
Eh, bai dawo da ita ba.
Yawwa, fita daga saɓani ta irga daga sabon jini. Fita daga saɓani, kar a ce yayi ko bai yi ba, dan ta fita daga saɓani. Amma wasu na ganin cewa za ta irga da wannan jinin, in ya zube to ɗaya kenan. Tunda ya mata ba a wajen jinin ya yi mata ba, a cikin jinin yake, illa iyaka dai kafin jinin. Amma dai fita daga saɓani ta irga daga sabo wanda yake zai zo bayan wannan. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa Malam, dan Allah mace musulma bahaushiya za ta iya auren namiji wanda ba musulmi ba?
Bai halatta ba auren kafiri, bai halatta ba. Ki bi a hankali kuma ki taka tsantsan, saboda yanzu wani yayi ne ake, musulma sai ta je ta kawo arne, yar musulmi ta je ta ɗauko arne, ko sun haɗu a jami'a ko sun haɗu a makaranta ko sun haɗu a wata ƙasa, ta zo ta ce za ta aure shi. Haramun, haramun ne. Yawwa, haramun ne. Annabi ya ce yarsa, yar annabi ba za ta taɓa zama a hannun yar ɗan maƙiyin Allah ba ma. Ina fata ana ganewa. Dan a nuna muku izzar musulunci. Dan haka ba a auren kafiri. Ki haƙuri, ki nemi musulmi ɗan uwanki da za ku mutu tare ku shiga aljanna insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa yau kusan shekarar ta 4 da auren mijinta. Ta ce da ci dai da sha da sauran buƙatu, ta ce daidai gwargwado alhamdulillah. Ta ce amma matsalar duk yanda za ta yi kwalliya to domin ta burge shi bai taɓa nuna ta burge shi ba. Ta ce wata 2 kenan babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu. Ta ce kuma Allah ya jarrabce ta da muguwar sha'awa. Ta ce abin baƙin cikin shine ya fi son rayuwa da matan da ba musulmi ba. Ta ce tana son mijinta amma ba za ta iya zama da shi a haka ba. Take cewa malam ya ba ta shawara.
To, ai kin shiga garari kam. Kin shiga garari. Sai dai Allah ya yi miki kuma Allah ya shiryar da shi. Duk macen da ta shiga cikin irin wannan yanayi, na farko dai matsalar ta ita ce kamar mijin ya ƙaurace mata wajen nawa, wajen wata nawa?
Wata 2.
Wata 2. To zan daɗa maimaitawa kamar yadda nake faɗa, duk lokacin da aka ce miji ya ƙaurace wa mace wani lokaci, to a daina ɗora laifin akan mijin kaɗai, a binciki matar. Da haka ki bincika halinki, ko kin masa wani abu ne na rashin kirki yake ladabtar da ke, tunda bai kamata ya ƙaurace miki sama da wata 1 ba. Wataƙila ƙazantarki, akwai matan da malam ƙazamai ne, da haka mijin in dai ya ganta a cikin wannan yanayi ba zai daɗa komawa wajenta ba.
Wataƙila kina da mugun hali, ya dawo gida kin rufa shi da faɗa, kullum a turɓune, rai a ɓace, baya ganin haƙorinki, baya ganin kwalliyarki, baya ganin adonki. Dole ya ƙaurace miki. Ba ina goyon bayan ya ci gaba da ƙaurace miki ba, ina gaya muku sababin da yasa da yawa maza suke ƙaurace muku. Mugun halin mace yakan sa miji ya ƙaurace wa mace, da girman kan mace yakan sa miji ya ƙaurace wa mace. Wani ya ce matarsa mulki take mai kamar basarakiya, sai ya je yana ta binta, yana ta lallaɓa ta, yana ta roƙonta, tana masa wulaƙanci. Ya ce ya haƙura da ita ko 'yar gwal ne ita. Haka suka yi ta zama, suka ɗebi shekaru. Shine ta je tana cewa wai ya ƙaurace mata. Eh, ya ce na ƙaurace mata, amma ni ma wulaƙanci take mu. To kaga wannan idan malami mai bada fatawa bai yi bincike ba, sai haura kan mijin. To amma dai yanzu mu ɗauka wannan mijinta ya zalunce ta, ya ƙaurace mata, kuma Allah ya jarabe ta da sha'awa. Dan kar ki je ki faɗa cikin halaka, ki gaya mijinki ya dawo, in bai zai dawo ba kuma ya sauƙe miki, je ki aure na musulunci, ki je ki aure wanda yake son ki, wanda kuma bai gaji da ke ba. Allah ya sa wannan mijin ba gajiya yayi da ke ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa dan Allah malam yayi wa'azi akan maza masu neman mata. Wai ta ce jiya ta kama mijinta, wai ashe har zuwa zance yake bata sani ba, ga chat da mata babu kyan gani. Dan Allah malam a bata shawara ya za ta yi.
Wato gaskiya injiniya, ya kamata fa mutanen nan fa su dinka gyara lafazinsu. Ni fa yanzu nake fahimta fa cewa kaga yawan da suke cewa mazan suna neman matan nan, ya kamata mu gane fa menene suke nufi da neman mata. Ita fa mace fa wani lokacin fa idan fa mijinta yana neman aure fa sunansa yana neman mata ne ba. Ko ba haka ba ne ba? Ni na ga abin ya fara yawa fa.
Gaskiya dai wai chat ne. Tunda ta ce ta kama shi ma na ɗauka za ta ce.
To yanzu saboda to yanzu To yanzu dan Allah ka san me ta ce? Cewa wai ashe har zance yake zuwa bai gaya mata ba. A oke, sai ya gaya miki? Daman idan zai je zance, dama akwai wata aya ne a Bakara ko a Nisa'i da Allah ya ce idan mijinki zai je neman aure sai ya gaya miki. Kaga tunanin su, kaga mutanen nan ko? Ya kamata fa ki kiyaye. Kuma yanzu kaga a wannan bayanin nata yana hira, watakila kasuwanci yake yi da abin nan, watakila malamin jami'a ne ya bada assignment, ɗalibai mata suka, watakila. To kaga yadda ta ce yana neman matan nan, ya kamata mu rinka kiyawa fa. Wani lokacin fa sharri suke wa mazan wallahi. Da haka ke ki ji tsoron Allah, ki daina ce mijinki yana neman, mai neman mata mazinaci kenan fa. Da haka nan gaban za ku mana tambaya, ku daina cewa mijinki yana neman mata. Idan yana neman matan halal, ma'ana yana neman aure, ba neman mata ake cewa ke yi. Don haka a nan idan har mijinta yana hira da mata a ɗakinta, a wurinta, bai kyauta ba kamar yadda muka ba da fatawa, kuma kina da hakki a shari'a ki nemi hakkinki a wajensa ta hanyar lalama da mutunci. Maganar zuwansa zance baki sani ba, kar ki zarge shi, dan watakila kina da zazzafin kishi shi yasa bai gaya miki ba. Dan in ya gaya miki zaki daina cin abinci, zaki zo ki taimai azaba. Abu na ƙarshe, ina daɗa ba ku shawara iyaye mata, duk wacce mijinta ya ce zai yi aure, to kar ta yi faɗa da shi, kar ta yaƙe shi, sai dai in akwai wani yanayi na zarafi wadda auren nasa zai cutar da ke, to wannan kan kina da dama ki iya ƙoƙarin ki kar ki bari ya yi auren, dan saboda kare mutuncin 'ya'yanki da kanki ke, wataƙila kuma bai da halin da zai iya riƙewa. Amma ina shaida muku, in namiji ya ce fa zai yi aure fa sai ya yi kawai. In dai namiji ya ce zai yi aure, to ki ɗauka ya riga ya yi kawai. Kar ki ɗauka babansa zai hana shi, ko uwarsa za ta hana shi, ko abokanai za su hana shi, ko wata wai matarsa za ta hana shi. Wallahi baki isa ba in dai mijin wannan zamanin ne. To ina muku jaje, kuma ke ina daɗa jajanta miki, tunda kin ce mijinki ma har zuwa zance yake baki sani ba. Allah ya sa ya auro miki alheri.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba ta ce wai ta ji wani wa'azi da ake cewa idan mutum ya auri mace ta haihu bayan wata 6, addini ya mayar da mijin uban yaran da aka haifa. To amma wai ta ce tambayar ta ta shafi ba za ta rubutu ba a text message don ya shafi mutuwar wani nata mai shekara 50 a duniya a dalilin gado.
Ni dai ban ga inda tambayar ta fito ba a wannan.
To sai mu ba da amsa akan abin da muka sani, muka fahimta. Kawai dai haka ne, duk mutumin da ya keɓance a ɗaki da mace ko sau ɗaya ne, in ta haihu masa a wata 6 ana danganta ɗan nan gare shi, dan zai iya yiwuwa ɗan ya zama nashi. Wannan haka shari'a, in dai ya kai wata 6 to ɗa nashi. To sai dai kuma daga baya a yi wani bincike in ba a yadda ba, kuma an tabbatar da wani hujja da wani dalili ƙarara ko ita ta yi ikirari, to wannan haka ne. To amma in dai bai kai wata 6 ba to ba ɗan shi ba ne. Eh, ba ɗan shi ba ne, na wani ne aka kawo masa. To sai maganar cewa wani ya mutu mai shekara 50, to wannan ba mu gane ba, sai ki sake rubutowa ko a sake rubutowa karo na gaba insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai wasu maza ba su da imani. Ta ce mijinta ya je ya faɗa wa 'yan uwanta ƙarya da gaskiya, ya haɗa ta faɗa da su, babanta fushi yake da ita. Ta ce cikin wata 6 ne a jikinta, amma ko tausayinta baya yi, haka ya mayar da ita gida. Shine take cewa wai maza yawanci mugaye ne, maciya amana, sun raina aure.
Wannan dai ta turo tana zagin maza kenan. Kaga har da kai fa a ciki.
Ƙwarai, ba wanda ba ta zaga ba.
Wannan jama'a zage-zage ta turo, sai dai haƙuri. Kuma saboda an mata ne ba daidai ba, ai mata uzuri.
Cikin wata
Tana da tsohon ciki wata 6 a mai da gida, kaga dole ta haɗa ta zagi uban kowa ma gaba ɗaya.
An haɗa ta faɗa da iyayenta.
Hajiya, da cewa kika yi mijinki maciyin amana ne kuma mara kirki ne da yafi. Amma yanzu malamin naki ma mai ba da fatawa duk kin haɗa da shi yayi. Muna miki addu'a Allah ya warware kuma Allah ya daidaita ku. Ba mu san wani laifi kika yi mai da ke ba, kina da wata cikin wata 6. Duk mijin da kaga ya ɗauki mata ya kai ta gida tana da cikin wata 6, to ina jin yana so ta huta ne, ko aiki ne mata yawa, ko ba ta yin abubuwa ne da yawa a gida wataƙila. Allah dai daidaita ku.
Allah ya saka da alkhairi. Ta ce wannan mai tambaya ta gaba take cewa mijinta sai ya kai har asuba bai dawo gida ba. Ta ce kuma baka isa ka tambaye shi ba sai ya hau zagin ka. Ta ce tunda ta yi aure ta dawo kamar wata baiwa, ko daɗin auren ma bata sani ba. Ta ce magana mai daɗi babu tsakaninta da shi, sai dai ya ɗauki wayarsa, ita ce abokiyar hirarsa. Ta ce a bata shawara.
To shawara dai, kin dai auro abin da zai ruwan zafin da zai tafasa ki kenan. Eh, yanzu mijin da aka aure shi tun da aka yi aure baya dawowa sai bayan asubahi. To ai in dai ba su abu wannan, amma ba mu san ba sana'arsa, ko dutin dare yake yi mana?
Ko ofisa ne?
Ko wani ofisa ne haka, ba mu sani ba dai, ko mu kyautata zato. In dai ba wannan ba ne to kenan ko neman mata yake yi. Amma yanzu mu ba za mu iya hukunci ba saboda bata gaya mana me yake yi ba. Da kin gaya mana me yake yi yake dawowa bayan asuba, ba mamaki aikin da aka ɗauke shi daman aikin dare yake yi, har yanzu kuma ba a canza mai duti ba, ko ba haka ba ne ba. Idan ko neman mata yake yi, to a irin wannan mijin bai ma halatta ki ci gaba da zama da shi ba, sai ki nemi ya sauwaƙe miki ko ya daina ya dawo kan hanya ta ƙwarai ku ci gaba da zama, ko kuma ya sauwaƙe miki ki je ki auri wani ba shi ba, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa akwai wani bawan Allah da ya kawo sadakinta, amma ya ce ba shi da kuɗin lefe. Ta ce tana son shi a haka saboda Allah. To amma 'yan uwanta suna ta yi mata gori kuma suna mata dariya, wai aure ba lefe, suna ta surutu, wai ita ba ta yi sa'ar miji ba, aure ba lefe, kuma ya ce ba za a yi dina ba sai dai a yi walima. Ta ce ta yarda, fatanta kawai shine Allah ya albarkaci rayuwar aurensu.
Wannan mata Allah mata albarka, kuma Allah ya saka mata da alkhairi, Allah kuma ya ninka miki lefen da kika haƙura. Daman lefen ai ba dole ba ne, ra'ayi ne, kyautatawa ne da kuma yanayi idan mutum yana da hali da sukuni. Da haka sai ya zo ya baki sadaki, shine dolen dole a shari'a. Lefe kuma ya ce bayi da hali ba zai iya yi ba, kika yarda kika ce kina son sa. Allah miki albarka. Kuma ƴan uwanki suna kan kuskure, ƴan uwanki ba daidai ba ne, ƴan uwanki masu miki gori dan an miki aure ba lefe. Auren zai yi albarka matuƙar ba mijin yayi ne dan ya wulaƙanta ki ba. Kuma yanda kika yi saboda Allah kika ce kina ƙaunarsa zaki aure shi ba lefe ba dina ɗin, duk waɗannan ba sa cikin abin da Allah ya ce a yi dole a yi, amma kyautatawa ne, kyautatawa. To bai da hali, tunda bai da hali ku taimaka ku rinƙa yin auren a haka dan a samu zaman lafiya da kyautatawa. Amma muna goyon baya duk wanda zai yi aure yana da hali ya yi wa matarsa lefe. Duk wanda zai yi aure yana da iko ya sai mata kaya. Mai lefe?
Kayan sakawa ne na mata idan za su yi aure a sai musu akwatuna iyayen da Allah ya hore maka da sutura. Matarka ce, ba wani abun baƙin ciki a ciki. Ka saya mata, ka girmama ta, ka mutunta ta. Dan ya tabbata mazan wannan zamani da yawansu in dai suka riga suka shigar da mace gida suka yi aure, to wallahi ba sa mata ɗinki. Sutura za ta yi shekaru wani bai mata ba. Don haka ba laifi ba ne laifi don an yi shi, kyautatawa ne kuma al'ada ce wanda in dai ba a mai da shi dole dole ba, aka ce ba za a yi aure ba saboda shi ba, to ai bai zama wani aibu ba. Eh, kuma yana da kyau a yi musu ɗin, a mutunta su, a kimanta su. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa Allah ya umarci mutane da su yi zumunci, to amma yadda zumunci ya lalace wai a yanzu, shin akwai laifi idan mutum ya taƙaita zumunci ga wanda yake yi da shi? Ma'ana
Ai annabi ya gaya mana a hadisi cewa silman qata'aka. Wannan tambaya ta saba abin da annabi ya zo da shi. Manzo Allah ya ce ka sadar da wanda i yanke zumuncinka, wanda i daina zuwa gurinka shine zaka je. An gane ko? Balma a hadisi cewa aka yi wanda i daina zuwa gurinka ka je masa shine ma kai zumunci. Da haka a je a yi zumunci da wanda har baya yi da kai. Da haka laifi ne ka ce wanda yake yi da kai shi kaɗai za ka yi da shi, laifi ne. Har wanda baya yi da kai ɗin ma in dai akwai hakkin zumunci to a je a yi da shi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa ya istikara akan wai 'yan mata biyu da yake nema zai aura. To amma ya ce ya fi son ɗaya har ga Allah. Wai ɗaya daga ciki tana yana ɗan zarge-zargenta saboda tana bin abokai haka wajen cin abinci da sunan wayewa. To shine yake cewa ya kasa samun nutsuwa a kanta. To shine yake tambaya wai matakin istikara zai warware wannan zarge-zargen da yake ji ya samu nutsuwa a kanta ko kuma ya abin yake?
Ai tun da ka fara zargi, ai ba ma zargi ba ne, tun da ka tabbatar ai tana yi. Duk yarinyar da take bin samari tana cin abinci, yaushe za ka ɓata lokaci kana na istikhara a kanta? Sai dai in ka yi mata wa'azi ta karɓi wa'azi, ta yadda, ta gane kuskure ne. Amma ba addini ba ne, shakiyanci ne, shedanci ne, tsiya ce. A ce wai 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 mace za ta zo tana bin wani sunan shi, tana bin maza suna cin abinci da ita, kuma ka zo ka turo mana takarda wai za ka yi istikhara. Wace istikhara? Ka rabu da ita kurin, ka nemi wata kilin.
Masu
Ba ta da garanti, ba ta da garanti, ba ta da tabbas. Kun ga ku daina wahal da kanku. In mutum yana neman yarinya ya ga ta fanɗare lalatacciya ne, ka bar ta ka je ka nemi wata. Wani sa'u sai wa haka tsiri. Ga mata masu yawa nan yan albarka. Ka zo ka takura wa kanka kana bin wata wadda take bin maza. Allah sauwaƙe. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce malam yana so malam ya jawo hankalin mutane game da loan na banki, bashi na banki. Yanzu ya ce wai an fito da wani tsari haka, kamar ba bashi za a ce ka sayi wannan, za ka sayi fom 2,000 sannan da sunan hannun jari, sannan za ka dinga ba da 4,000 da sati. So za a baka 40,000, za a ba mutum 40,000, sannan daga baya za ka dinga biyan wannan kuɗin. To amma in ka tashi biya, ya ce kuɗin da za su hau kai sun kai 15,000, abin da yake faɗa. To amma za a zo a ce wai ai transport money ne da sauransu da sauransu dai abin da yake faɗa. So
Duk waɗannan bayanai da kai ba sai ka ɓata lokaci ba, kawai hila ce da dabara na cin riba kawai.
Kuma a jiki ma an rubuta interest money.
Kuma a jikin
Mahaifin bai yi amfani da shi ba, sai ya ɗauka sai ya ba wani ƙanin mahaifinsa. So daga baya kuma sai mahaifin nasa ya rasu ba tare da ya dawo da wannan turaren ba. Shi ne yake tambaya yanzu dole sai ya ɗauki wannan turaren ya dawo an yi rabon gado da shi ko kuma yaya?
Gaskiya dai abin da ya fi dacewa kenan ya ɗauki turaren ya dawo da shi, don ya ɗauki kayan mahaifinsa ne, ya ɗauki kayan mahaifinsa ne ya yi kyauta da shi kuma yana cikin kayan gado. Fatawa ta farko kenan. Fatawa ta biyu kuma sai dai in mu ɗora shi akan ya yi kyauta ya ƙwace kyautarsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mutum ya yi kyauta wato ya koma wa kyautarsa. Haramun ne, har ma ya ce kamar kare ne Yayi amai, kar ka ga munin amai ɗin kare bai da daɗin gani, kuma ya zo yana tanɗewa yana lashewa. To ya aika, sai mu ɗauke shi a matsayin ya aikata haram. Idan ya ce ya fasa kyautar da yawa baban, to wannan ba za a kama shi da cewa ya ci kuɗin mamaci ba ko ya ci kuɗin mahaifinsa ba, sai dai a kama shi da cewa ya yi kyauta ya fasa. Dukansu dai abubuwa ne haramun ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wata ce ta ce za ta kai ta Saudiya akan za ta biya kuɗi sosai, mahaifiyarta sai ta ce ai akwai wani da ta sani da zai kai ta Saudiyar, za ta biya 2,500,000. Sai ta amince, sai da biza ta fito da komai sai aka ce wai jaka 25 za ta biya. To ashe wai jaka kowace jaka 250,000 ce. Sai ta ga kuɗin da za ta biya ya kai kusan miliyan 5 zuwa 6. Sai take cewa riba ne, ta ce ai riba ne. To bayan wasu ta ce wasu kuma ba su bai fi su biya jaka 16 ba.
Ta kuma an ce ta biya 25.
Jaka 25. To sai matar take ce matar da wanda ya kai ta sai zuciya yake cewa ta biya ko nawa ne. Shine take cewa to yanzu in ta biya jaka 16n ba ta da laifi, saboda ita ta ce gaskiya kamar an ha'ince ta ne, bata san wannan lissafin jaka
ba. Ta da wani laifi, ai za ta biya kuɗin da aka yi yarjejeniya da ita ta yadda. Daman shi kasuwanci ai bitaradi ne, da yadda ne, da yarjejeniya ne. Da haka kuɗin da ka yadda da shi aka yi ciniki da kai, to shi za ka ɗauka ka biya. Kuɗin da aka gaya miki na farko wanda da shi kika gamsu cewa za a kai ki Saudiya, za ki je ki aiki ki biya su, shi za ki biya. Taro in sun ƙara miki kar ki biya, don kuɗin zalunci ne. Yaudara ce da su, ba su da kirki wasu mutane masu wannan sana'ar. Ka duba malam, an ce mata za ta biya wannan kuɗi na farko nawa aka ce mata?
Ita a tunaninta miliyan 2.500.
Za ta biya, an gaya mata a kuɗin Najeriya. To kawai don shakiyanci kuma daga baya sai aka ce mata za ta biya jaka 25. Kaga za ta iya ɗauka mako bayan biza ta fito.
Bayan biza ta fito kafin ta tafi.
Kaga wannan yaudara ce ai. Wannan cin amana ne. Kuma daga nan nake kira ga 'yan uwanmu waɗanda suke zama a ƙasar Saudiya suke irin wannan sana'a ta ɗauko mutane kai su ƙasar Saudiya, kula da abubuwa kamar haka. Na farko dai ku sani 'yan uwanku ne talakawa da suke cikin talauci da yunwa da wahala da buƙata, kuka ɗauke su kuka kai su, ku daina amfani da wannan kai su kuna bautar da su. Akwai wanda malam in ya ɗauke kai ka ba a gama biyan kuɗin, ba a gama biya, suna nan barkate. Ko zuwa na aikin hajjin nan bana na samu fatoyi irin wannan bila adadin. Malam na zo tun da na zo nake biyan kuɗi, ya ce har yanzu ban gama biya ba, saboda sun samu 'yan ƙauye, sun samu mara wayo. Kuna cin haram wallahi. Wallahi duk hajiyar da duk alhajin da ya ɗauko wata ko ya ɗauko wani ya sa shi ya yi mai aiki, ya biya shi kuɗinsa, yana cewa bai ka biya ba, bai ka biya ba, ka sani wuta kake ci, haramun kake ci. Kuma duk wacce ta kirtaci ta kintaci iya kuɗin da take ganin ta biya yadda kowa yake biya, ta daina biya. Ku haɗu a kotu kawai, ta ce na gama ba zan sake biya ba. Akwai waɗanda masu sana'a ce su da kansu suka zo a Madina muka zauna, Allah saka musu alkhairi, suka gaya musu, suka ce malam akwai masu yi, akwai wanda sai ka biya sai maka rikicin lissafi, sai ya ce ai baka biya ba. Haka suke da wai da haka wai mutum ya je Saudiya a garin Annabi Muhammadu wai yana tara kuɗi irin wannan kuɗin haram. Wallahi tallahi kuna cin haramun ne kuma kuna zaluncin talakawa masu ƙaramin ƙarfi. Ka ɗauko yarinya ƙarama budurwa 'yar shekara 17, ta kai shekara kusan 25, wai har yanzu bata gama biyan kuɗinta ba, kuma duk watan duniya sai ka karɓi kuɗi a wajenta, fan kaza, fan kaza, fan kaza. Ku ji tsoron Allah, ku ci halal. Abu na biyu, duk wanda ya je ya ɗauko maɓarnaci ya kai shi ƙasar Saudiya, to duk ɓarnar da ya yi da hannunsa a ciki. Manzon Allah ya faɗa cewa la'ana Allahu man awa muhdisan. Allah ya tsina albarka ga wanda ya taimaki maɓarnaci ya kawo shi guri aka yi ɓarna. Kun san mazinata ne kuke musu biza kuna kai su ƙasa mai tsarki suna zina. Kun san ɓarayi ne kuna musu biza suna zuwa ƙasa mai tsarki suna sata.
Kun san da aurenta ta kashe aurenta a dole, auren a dole ta gudo daga wajen mijinta ta taho, kuka biya mata, tana shakiyanci, tana shedanci. Duk barnar da suka zo suka yi, kuka ɗauko suka kawo su, matuƙar kun san masu irin wannan ɗabi'a ne, to kuna da hannu a kai. Amma wanda ka kawo shi da kyakkyawan niyya, kuma kai baka san yana da niyyar barna ba, ya zo ya barna, wannan Allah bai zai kama ka ba. Kuma ina daɗa jaddada muku cewa zama a ƙasa mai tsarki fa ba daidai take da zama a ƙasa ta Amerika da Ingila da Faransa ba. Wallahi barna a Saudiya ba daidai fa take da barna fa a Faransa ko a Amerika ba fa. War Allah Qur'ani a ce a cikin Qur'ani cewa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda ya niyya kawai, niyyan barna da zalunci, niyya fa ba wai ya aikata ba, niyya kawai idan mutum ya, Allah ce nuziqu min azabin alim, sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Amma mutum ya zo ya ɗauko mutane, ya zo ya kawo su suna karuwanci a ƙasar Saudiya, ko suna neman mata a ƙasar Saudiya, ko suna satan kayan mutane a ƙasar Saudiya, kuma kai ne katigin da ka je ka ɗauko su ka kawo su, wallahi sai ka tsaya gaban Allah ka yi ka amsa tambayoyi. Kun cutar da ƙasar, sannan kun cuci ƴan uwanku musulmi, kuma kun zalunce su. Zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Allah ya gane da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa dan Allah malam ya taya ta da addu'a, suna cikin damuwa da jarrabawa. Allah ya sa ta zame masa alkhairi, ya ɗora su akan mahassada.
Ubangiji Allah ya baku nasara kuma ya ɗora ku akan mahassada, ya ɗora mu akan mahassada gaba ɗaya, kare mu daga dukkan waɗanda ba sa son mu suke kin mu, ya haɗa mu da masoyan mu ko da ba ma kusa da su. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai dan Allah babu kyau a ce dan annabi in za a roƙi mutum kenan ko?
Idan ana yin magiya dan Allah ake cewa, shi ma manzon Allah haka ya koya mana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai dai a ce dan san annabi ko dan ƙaunar annabi. An gane ko? Yawwa, amma shi annabin shi ya koya mana abu ne da ya shafi aqida, dan Allah ake cewa, idan sa'alta fas'alillah. Yawwa, na'am.
Yau mai tambaya ta gaba take ita ma addu'a take so a taya ta da ita, Allah ya ba ta ikon riƙe 'ya'yan da mijinta ya bar masu marayu, kuma a yi nasiha akan cewa to dai haka ta ce a mata.
To Allah ya taimake ta marayun da aka bar mata.
Ana ta cewa ba za ta iya ba, wai ana ta cewa ba za ta iya riƙe su ba.
To yanzu mijinta ne ya mutu ya bari, ina za a kai su? Zubar da su za a yi?
Wallahi ana ta mata nasiha wai ba za ta iya riƙe su ba.
To ya za a yi da su?
To shi.
To sai a raba wa ƴan uwan miji, a raba wa dangin miji. Kuma malam za ka iya cewa tana da gaskiya. Miji ya mutu bai da komai, ya bar mata 'ya'ya bakwai takwas, tana da ƙarancin shekaru, ba sana'a, ba dangin arziki da za su taimake ta, ba za ta iya yi ba. To wannan shine amfanin hukuma ta musulunci da za ta duba ta taimaka wa gajiyayyun mata irin wannan. Kuma wannan shine amfanin attajirai mawadata da suke tare da mutane su rinka duba masu hali irin wannan. Yanzu ga mace ce, miji ya mutu ya bar mata 'ya'ya, da kanta tana kukan cewa ba za ta iya riƙe wannan 'ya'ya ba. To kun ga sai dai a taimaka mata dai kawai shine. A taimaka mata da addu'a Allah ya taimake ta, sannan kuma a taimaka mata da ɗan abin hannu, Allah ya sare mata, wallahu alam.
Mai tambaya ta ƙarshe ita ma addu'a ce, ina ga ta ce a yi mata, iyayenta suka turo a taimaka mata da addu'a, a mata sihiri ne mai ƙarfi, yanzu haka tana cikin wani hali bata ma san inda take ba.
To inna lillahi wa inna, Allah ya yi mata, Allah ya yi shiri. Sihiri bai da daɗi, sammu bai da daɗi, yana cikin abubuwa waɗanda suke masu sosa rai ƙwarai da gaske. Allah ya kare mu. Kuma shi sammu da sihiri da kake gani ba wanda ya fi ƙarfinsa sai wanda Allah ya kare kawai. Fatan mu Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Kuma ta yawaita karanta Falaki da Nasi, ta yawaita karanta Suratul Baqara, a yawaita wankan ganyen magarya, a duba addu'o'in da muka bayar na karya sihiri da lalata sihiri ɗin nan a rinƙa yi. Kuma mutum ya dage da bawa kansa kariya da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, da yawan yin azkar da addu'o'i na safiya da maraice, da kuma kulawa da zikirai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato karantar da mu a sunna dan neman kariya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada akan abin da muka faɗa.
Wanda muka yi kuskure kuma ko tuntuɓa harshe, Allah ya yafe mana. Akwai wani abu ne?
Eh, to masu sauraro, duka duka anan muka zo ƙarshen shirin. Kada ku manta za ku.